A nan wajen yawanci muna da iyaye wanda shekarunsu ya ja, shekara 60 ya yi sama, a shekara kaza, ko kai ma da kake fama da ciwon jiki yau da gobe ya ƙi ƙarewa, ciwon goshi, wannan shine na ƙarshe. Ka samu ganyen tumfafiya. Da wani yare ne ganyen tumfafiya? Ina ga kowa ya san ɗan itacen. Haka ne? Ganyen me? Tumfafiya. Ka ciri ko ƙwaya biyar ko ƙwaya shida, abin da ya sawaka. Duk inda waje ya kai ga ciwo, ka samu dislocation, maybe kai ɗan ƙwallo ne ko kana gudu ka samu irin wannan, ka san yana jimawa baya warkewa. Haka ne? Har tashi zai na yi jifa jifa. Ka je ka yi amfani da different analgesic, bai bari ba. Wataƙila wani har fenta an masa, bai bari ba. Ka samu wannan ganyen tumfafiya, matanka ta kawo maka gaushi a kasko. An gane ko? Ba mun san man kaɗanya ba? Na shi ma an san shi. Ga man kaɗanyanka a gefe, lakuto man kaɗanyan, shafawa ganyen tumfafiyan, ɗaura shi a saman gaushin ya yi zafi. Duk inda ka san yana ciwo, sashi a wajen ka riƙe, sai ya huce. Cire, ɗauko wani ka sake haka, sa a wajen ka riƙe. In biyu ne, in huɗu ne, in biyar ne. Bari in gaya mana wani abu. Dala in kana da wani a gidanku yanzu haka wanda ka san ciwon jiki ne hana shi tafiya, ko ba tsafi ba ne ko bokanci ba, ka je ka gwada a daren yau ka ga abun mamaki. Ko kafa ba ta takawa, ko gwiwa, ko wani abu, je ka gwada masa ka gani. In baya miƙewa, ko baya ne, in baya miƙewa, gwada misa ka ce tashi ya ka tsaya. An gane? Za ka ga da izinin Allah ya tashi ya tsaya. Kuma in ana yau mutum yau da gobe ya rabu da shi ne da izinin Allah.